Yadda azumin bana ya riski al'ummar musulmi a sassan duniya. Sunana Zainab Idris daga Dimokuraɗiyya TV. Al'ummar musulmi a faɗin duniya yau sun tashi da azumin bana na watan Ramadana a yau Litinin. Ku biyo ni domin jin yadda azumin ya riski musamman 'yan ƙasashen yankin Afirka. A ƙasashe irin su Najeriya, Nijar, Chadi da Kamaru da ke yammacin Afirka, al'ummar yankin sun riski azumin da matsanancin rashin tsaro, yunwa, a yayin da matsanancin talauci ke walagigi da al'ummar yankin. Ƙasashen da ke ciki na kan gaba masu yawan al'ummar musulmi a nahiyar Afirka na fatan gwamnatocinsu za su yi ruwa da tsaki wajen kawo ƙarshen waɗannan matsalolin. A yankin gabashin Afirka ma kusan haka abin yake, inda azumin ya riske ƙasashen irin su Kenya, Uganda da Rwanda cikin matsin tattalin arziki da tsadar rayuwa. Su kuwa al'ummar Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo sun marabci azumin cikin fargabar yaƙi da tashin hankali da kuma hare-hare na 'yan M23 da sauran ƙungiyoyi masu riƙe da muƙamai. Duk da kiraye-kirayen ƙasashen duniya, amma har yanzu babu wata tartibiyar yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin ɓangarorin da ke rikici a Sudan mai yawan al'ummar musulmai, lamarin da ba shakka zai ƙara tsananta azumi ga jama'arsu. Habasha da Somaliya su ma haka, babu wani sauyi tsakanin rikice-rikicen da ke tsakanin 'yan tawaye da kuma dakarun gwamnati da kuma tsananin talauci da ke addabar 'yan ƙasa. To, sai dai mu ce duka Allah Ubangiji ya yaye wa kowa abin da yake damunsu. Da fatan za mu yi yadda muka fara azumin watan Ramadan lafiya, za mu ƙare shi lami lafiya. Allah kuma ya albarkace mu da albarkan da ke cikin wannan watan gabaki ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan daga jihar Kaduna, Zainab Idris, Dimokuraɗiyya TV.